To amma gaskiya na matuƙar mamaki, kuma wallahi abin al'ajabi ya kama ni.
Me abin mamaki ko al'ajabi a ciki? Aikin da za ka yi musu na shigo da ɗan ko kuma wannan tarin kuɗin da suka zo mana da shi?
Safiya, ya kamata ki gane ba kuma muke sallafa rayuwa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke sallafa rayuwar kowa. Don haka idan har akan abubuwan duniya za mu riƙa juya abin alheri baya, to wallahi ƙarshen mu ba zai kyau ba.
Haba Malam Hamza, wannan abu da muke so mu yi fa abu ne da ya shafi rai da rayuwa fa, kuma na san kai ma kana buƙata.
Dakata Iro, ba ta nan zaka fahimtar da shi ba. Malam Hamza, abu ne wanda ka sani mu ma muka sani, dukkanmu muna rayuwa ne domin mu ci mu sha. To amma a yanzu halin da muke ciki, idan baka da yanda za ka yi ka ci ka sha, to ƙara dabba da kai.
Wai kai Hamza, me yasa kake bakin ciki da arzikin da Allah ya kawo mana ne?
Arziki kuma Safiya? To ina kika taɓa ganin inda aka yi arziki da haramun? Safiya, wannan tarin kuɗi yake gani wallahi wuta ce. Wallahi wuta ce. Don haka ni wallahi bana buƙatar wannan kuɗi, kuma ba zan iya muku wannan aiki ba.
Hamza, ka sani cewa duk wanda ya taka wuta ya san dole za ta ƙona shi. Kuma idan ka sake ka taɓar da ni ta wannan hanyar, ni ma haka na san ta inda zan bi in taɓar da kai.
To menene kuma na tutiya da abin da ya kasance cewa ba naki ba keke ɗaya?
Idan MD ya yi nasara a kansa Hajiya Sara, to kamar ya yi a kanmu ne. Dan na san babu wacce tsana a halin yanzu sama da ni.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Haka ba zai yi ba.
Allah taimake ka.
Ba na son 'ya'yana a nesa da ni, na fi son su kusa da ni.
Amma ranka ya daɗe.
Babu wani bayani da zaki. Hajara za ta zauna tare da mu.
Takun sakar da ke tsakanin MD da Hajiya Sara, wannan shine yake nuna mana cewa dole za ka koma kan kujerarka.
Da gaske ne mai girma Matawalle yana da wani ɗan bayan mu?
Zuciyarki za ta iya lamunta komawa ƙarƙashinta?
Babu shakka, duk lokacin da ka bar wani abu, shi ma sai kaga wannan abin ya canza.
Ya ake ciki?
Kamar yadda na gaya miki, na rushe kimar Umar Hashim a zuciyar Karima.
Amma mai girma Matawalle bai taɓa sanar da ni haka ba, kuma ke ma biki taɓa sanar da ni ba.
Dakata. Me yasa kike bani wannan labarin?
Saboda mu ɗauki mataki ne ranki ya daɗe.
To me ka ɗauka ne?
Layin da Hajiya Sara ta bi domin rusa shi, shi ma salon layin yake so ya bi.
Abida, me ke shirin aikatawa haka?
Wani ba zai cutu ba.
Shiƙa.
Ranke daɗe, dukkan wani hujja da za ta tabbatar miki da haka, na tanadar miki ita.
Na baki wuƙa da nama.
Ki adana bayananki. Na fara ganin hassada ne a fuskarta. Shi yasa nake so na jijjige ta tun kafin ta jijjige ni, kuma babu wanda ya isa ya dakatar da ni.
Tana fa ta min baki.
To me yake tunanin cewa zai faru?
Ranki shi daɗe, za ki tashi a tutar babu kenan.
Dama an ce miki ban san da haka ba ne? Amma me yasa nasara ta mun tutsu?
Tsohon manaja. Duka wannan files ɗin sun nuna cewar akwai almundahana da kuma cin amanar wannan ma'aikatar a tare da kai.
Haka tsarin yake.
Ban gane haka tsarin yake ba. Wadaƙa da dukiyar tamu shine tsarin?
Iro, menene shawararka?
Kina nufin mu dakatar da shi ya daina neman ɗansa?
Suna fita ne kawai da izinin Hajiya Sara. Ni sa hannu ne kawai nawa.
Ba na son kama wannan tambayar, kawai ya wuce.
Tun kafin ki zo wannan ma'aikatar muke gudanar da wannan tsarin.
Ni ba ina tsoron ɓoye gaskiya ba ne, amma ina tsoron rigimar da za ta ɓalle.
Sai dai ina so na san wace irin alaƙa kuka kulla da ke da MD.
Wai kana so ka ce har yanzu Hajiya Nafisa bata fahimci dukkan makircin da Hajiya Sara take shirya mata ba ne? MD ya gaya min abubuwa da dama. Da farko ya gaya min yana so ni da shi mu zama masoya.
Ba zan tona maka asiri ba, amma sai dai da sharaɗi guda ɗaya.
A'a, Ya zama lallai in sani.
Ina so ki faɗi dukkan sharaɗinki, ni kuma zan cika miki.
Idan zan aure ta, ke ba ki aure ni ba?
Idan za ka haɗa mu biyu ka aure mu, to da sharaɗi. Ni za ka fara aura, saboda ni ka fara yi wa alƙawarin aure.
Allah taimake ki. Ke kaɗai a gidan Matawalle.
A yanda na sakankance, ni kaɗai ce ɗiyar Matawalle, komai nasa nawa ne. Kwatsam sai ga wata yarinya wai ita ma ɗiyarsa ce.
Tun da muka fita yake fatan haɗuwa da yaron, kuma dutsen gayar da muka je yana nuna musu mahimmancin yaron da kwaɗayin haɗuwa da shi kusa-kusa.
Za mu buɗe hannun jari a cikin wannan ma'aikatar.
Za mu ƙirƙiro wannan yaron kuma mu kawo shi gidan nan a matsayin shi ne ɗan gidan Matawallen da ya ɓata.
Za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyinmu wa'inda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance tare da mu a kodayaushe a wannan channel ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa NGS TV domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana subscribe.